Kun ganna a rikice jama'a. Ya muka ji jiya fa Davido ya sauka a garin Kano. Wato muna nan muna tunanin cewa an gama shagali ya ƙare. Ashe ba a gama shagali ba. Wani arnan club aka haɗa. Oga ya shigo gari. E, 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 e. Jama'a, ku zo mu tare mu tsine wa talauci da iyalansa. Talauci bai yi ba wallahi. Yanzu dai Allah sai da ya zo. Gaskiya Hajiya Complete Corner, kin riga da kin tashi game din. A wa'innan yara sai dai a ce Allah Ubangiji ya ƙara musu shekaru. Ni ga baki ɗaya ban ma da abin cewa. Ban da abin cewa. Wato mu muna tunanin jiya an gama capacity. To ai ko a iya na shekaran jiyan nan aka tsaya bai zo ba. Ai gaba ɗaya gaba ɗaya an riga da an tashi a komai. Ko a iya shi aka tsaya. Wato an ce ku jira, masu cewa bai zo ba, bai zo ba, zai zo, sai gashi gwam ƙarfe 1n dare. Duk ba mi bacci ba ni, kun gani ma sai yanzu zan koma bacci, tsabar gulma, sai yanzu zan koma bacci. Bai tashi sauka ba sai ƙarfe 1. Can na ga wani a comment section wai sai da ka bari yan Gwammaja da yan su dai me sunan garin a Kano inda ake ƙwace kwacen wayan nan sun yi bacci sannan ka duro saboda kada ma ku za su fusge maka waya. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da haka dai yan Kano dai an yi capacity, Davido ya shigo gari.
Jama'a, ko kun san nawa mutum zai iya kashewa kafin ya ɗauko Davido zuwa wajen show ɗinsa? Ba ƙananan kuɗi ake kashewa ba kafin ɗauko Davido ya zo ya ma show. Jama'a, minimum abin da ake kashewa na ɗauko Davido, minimum mataki na farko, naira miliyan 450 zuwa naira miliyan 500 ake ɗauko Davido. Wannan minimum ne, matakin farko ne, ba a tafi mataki na biyu ba, ba a tafi mataki na uku ba. Matakin farko naira miliyan 450 zuwa miliyan 500. Wato kuɗaɗen da aka kashe a wannan birthday party, jama'a, abin fa ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar mutum. Mutumin da ya kashe kuɗin nan kawai, mai birthday party nan shi kaɗai zai gaya ma ga abin da aka kashe a wannan birthday party. Amma duk wanda zai zo ya zo ya ma magana, ƙarya yake yi. Duk wanda zai gaya ma ƙarya yake. Dabbobin kuɗi aka kashe, timawan kuɗi aka kashe, jahilan kuɗi aka kashe. Kai jama'a, Allah Ubangiji ya raba mu da talauci. Talauci ba shi da wata rana a duniyan nan sai ta wulakanci, wallahi ba shi da wata rana. Kai, na daɗe ina ganin fatali da kuɗi da bukukuwa daban-daban, amma ban taɓa ganin birthday. Wannan birthday party ne ba, ba ɗaurin aure. Wannan mutumin dukan latti yawa kuɗi. Ba mamaki kafin ya yi aure ba shi da kuɗi haka. Bayan da ya yi aure ya haɗa 'ya'yan shi guda uku ya yi musu birthday, shine yawa kuɗin dukan latti, dukan latti yawa kuɗin, wallahi ba su zo da wuri ba. Kai, la ilaha illallah. Kambun capacity yana hannun Shafawali, amma Hajiya Shafawali, yanzu kambun capacity ya bar hannunki, ke ma a hannun Salim Goje ki karɓi kambun capacity. Da haka Hajiya Shafawali, kambun capacity yanzu baya hannunki, yana hannun wannan bawan Allah. Wallahi ko sunansa ban sani ba har yanzu. Kai, jihar Kano akwai masu kuɗi. Kambun capacity ya dawo hannun wannan mutumin wanda yi wannan ɗin birthday. Maganar capacity yanzu an daina maganar Salim Goje, an daina maganar Hajiya Shafawali. Kuɗin ku na cin abinci ne, ga inda kuɗi yake nan. Wannan mutumin a birthday party yake kashe jarin ku. La ilaha illallah. Salim Goje mai kuɗi ne, Shafawali mai kuɗi ce, amma kuma wannan jarin su ma yake kashewa a wajen birthday party. La ilaha illallah. Kai jama'a, kai jama'a, kuɗi kat, kuɗi dar, kuɗi yayi. Allah Ubangiji ya azarta mu da halak. Allah Ubangiji ya ba mu kuɗi masu amfani wanda za su amfani mu su amfanar da al'umma. Allah Ubangiji ya samu dace. Happy birthday to Three Kid. Wannan mutumin, Allah Ubangiji ya wa 'ya'yanka albarka. Allah samu dace.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Idan Allah ya sa muke da kuɗi irin haka, wataƙila za mu yi abin da ya yi ko za mu yi fiye da haka ma wa 'ya'yanmu. Wannan duk ba wani abu ne ba. Kuma hakan baya nufin cewa baya taimakon al'umma. Bayan da za a yi mutum duk lalacewa sai tara dukiya irin haka, dole sai ka samu akwai waɗanda yake taimakawa, akwai wanda suke rayuwa ta ƙarƙashinsa, akwai waɗanda suke cin abinci, akwai wanda suke samun rufin asiri ta sanadiyarsa. Wannan abu ne wanda ya shafi rayuwarsa da ta iyalinsa da 'ya'yansa. Ya yi sun yi birthday ya faranta musu.
So wannan is one of the most luxurious birthday da aka taɓa yi, ina ga dai a arewaci, kai a Najeriya ma ni ban taɓa ganin birthday irinsa ba. Kuma ya yi daidai, ya faranta wa 'ya'yansa, sun more dukiyar ubansu, shi ma kuma ya mori nemansa, ya mori guminsa. Wannan duk daidai ne a yi irin haka. Ba hakan yana nufin baya taimakon jama'a ba, hakan yana nufin baya taimakon talaka ba. Yana da yanci ne ya mori abin da ya tara, abin da ya nemar wa kansa. Tunanin talaka da mai kuɗi ba fa abu ɗaya ba ne ba, mu dinga gaya wa kanmu gaskiya. Kai ma kana zuwa level ɗin zaka ji tunaninka yana canzawa. Adadin samunka adadin canzawar tunaninka, adadin samunka adadin sauyawar rayuwarka, adadin samunka adadin yadda idonka zai dinga buɗewa. Kuma abubuwan da kake gani a yau irin ba daidai ba ne, da ka ɗan kai level ɗin sai ka fara ganin su daidai. Ka gane? Wani abin talauci ne da rashi ne yake sa kake ganin sa ba daidai ba ne ba. Wannan yara da aka yi musu birthday na miliyan 900, muna fatan Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Shi kuma uban Allah ya ƙara mai ƙarfin kuɗi ya ci gaba da faranta wa iyalinsa. Idan ka ji ana weekend ranar guga da wanki ce, to talaka ne. Amma shi mai kuɗi, weekend ranar da za a yi hutu ce, ranar da za a ɗauki iyali ne a tafi park park, a tafi garden, a je a yi rayuwa, a ji daɗi, a more, hankali ya sake kwanciya. Wannan shine birthday mafi trending yanzu a arewacin Najeriya ma gabaki ɗaya. Birthday ne wanda uba ya yi wa 'ya'yansa su uku, wanda aka kashe zunzurutun kudade kimanin naira miliyan 900 domin gudanar da wannan shagalin birthday. Wani nake gani ya rubuta a Facebook, ya ce 'yarsa ƙarama ta ga wannan birthday cake ɗin mai kama da gida, wanda aka yi shi akan kuɗi kimanin naira miliyan 70. Sai ta ce, "Daddy, irin wannan birthday cake ɗin za a yi mun." Sai ya ce mata, ai wadda ta yi wannan cake ɗin tana gama yinsa ta sheƙa lahira, tana yinsa ta mutu, da haka yanzu ba ta duniya wadda take irin wannan cake ɗin. Saboda haka sai wani a comment section sai yake cewa wato su an ci amanarsu, domin ana yin irin waɗannan abubuwan ana ɗaurawa duniya tana gani, yaran su za su taso su gani, sai su ce su yi musu, alhalin ba su da ƙarfin yi musu, ya za su da 'ya'yansu su ce su yi musu nan gaba? So akwai waɗanda suke kallon wannan abin a matsayin almubazzaranci ne, ko kuma da ya yi amfani da kuɗaɗen ya taimaki mutane ko wani abu makamancin wannan. Akwai abin da mutane kamata su saka a kwakwalwarsu. Na farko, ba ka gaya mai kuɗi yadda zai kashe kuɗinsa, don ba tare kuka nemi kuɗin da shi ba. Wataƙila can da yake can wahala yana gwagwarmayar neman kuɗinsa ko yana gwagwarmayar tara arzikinsa har Allah ya rufa masa asiri ya zama abin da ya zama, ba tare kuka yi ba, ba ka da tarihin wahalarsa. Na saurin kake kalla kawai yanzu kake kallon sa a matsayin almubazzaranci. Kuma mu gaya wa kanmu gaskiya, ni da ku duka.
Ya ka ɓata rai?
Masifa da bala ba dole to wai kai in ɓata rai ba.
A'a.
Kawai su zo su shiga tsakaninmu da 'ya'yanmu da 'ya'yan jikoki da 'ya'yan yayyenmu.
Ka Ka saki ranka dan Allah.
Yanzu duk ɗan da ɗana ya furta baki ko ɗan wana ya ce zai yi birthday, ai billahi lazi sai dai in gudu in ce kidnapping ɗina akai.
A'a, kai
Tun da nake na taɓa ganin abu kamar wannan, Allah ya tsina. Kai gaskiya kun maganci da yawa, haka kuke ku.
Da me kuma?
Sun hana musu kuni. Ka san ni in na je guri har kitsewa nake, abinci ne gashi nan sun yi shi yadda ka san an yi mana gorin abinci a gurin nan. Yadda ka san a aljanna, ka san a aljanna an ce ko ganda kake sha'awa sai dai kawai ka je ka ƙoshi. Na ce a'a, ban in tauna. Ina son wannan gurin guntsin. To waɗannan da kake ji da gani, Allah kaɗai ya san me suka taka.
Sai ga Davido.
Sai ga 'yar Daviduwa ta shigo.
Na ciyo ma take.
Private jet. Ciyo ma sai da muka waya da ita ma kira, wai tana can, wai tana yin okoro. Na ce ki gaida su. Mijinki yana nan zai je kwana ya yi bura uba. Na ce ba kwana bace ko lungu ce. Ki ga wata masifa, ni yanzu ya zami da wannan bala'i? Dan annabi ka ku shiga tsakaninmu da 'ya'yanmu da ba mu haifa ba. Dama ya lafiya kura bare ta yauka. Nan gaba 'ya'ya sai dai su dinga tsinke iyayensu 'yan TikTok da mari. To ko kuma kun zo kun kankanto wannan tashin hankalin, mu ta ina za mu fara? Sai in yi family planning in tsare tsuliyata, babu ruwar maganar wani aure.
A'a, ba ka za ba.
Ni za su janyo masifa kaf a Kano, ba za a ƙara maimaita abin da aka yi ba wallahi a wannan birthday.
Har talla ya mata fa.
Har duniya ta wai har Davido ne mata talla. Wannan baiwar Allah, wai tsaya tukuna, amma ba daga Agadas kika zo ba kuwa?
Allah.
Ne kaɗai in kin san mazaje suke musu yadda suke so. To sama ki mana gaggawa fito da bebin ki dan ga wannan masu da suke da aure sun fito da sai ta yi wai haka a jikinka a faɗarsa.
Duk ki ɗaga wa matan TikTok hankali da mata suna nan sun rikice akan mijinki. Samu zaki a dandaƙe miki tantabara da ran take haɗa ta sabulin salo ki dinga wanka.
Amma
Duniya mai cike da abin ban mamaki. Wallahi. Do kowa yana da ra'ayinsa, amma dai ni ra'ayina ya sha bamban da na sauran mutane gaskiya, tsakani da Allah. Wallahi. Akwai wani birthday da na ga yana trending. Wani birthday na yana trending yanzu, ana ganin kaman 7 ga wata ne aka yi shi. Birthday ɗin nan na wani mutum ne dan arewa, ban ma san shi ba gaskiya. This is my first time na fara ganin shi. This is my first time na fara ganin mutumin nan. Ban sani ba ko footballer ne ko dan kasuwa ne ko I don't know, but amma dai this is my first time da na fara ganin bawan Allah nan. Yana da mata da yara, mata guda uku, shi kuma namiji guda ɗaya. So sai masu birthday. Wato birthday ɗin nan iya capacity, an kashe capacity. Like birthday ne da ni ban ma taɓa ganin irin shi ba gaskiya. Domin ko ba komai an gayyato celebrities kala-kala, su Ali Jita, su Davido, sun zo sun yi waƙa. Sannan irin decoration din kaɗai da aka yi a gurin, idan kana kallon bidiyon ka san cewa an kashe kuɗi. Eh, kuɗi an kashe su iya kashewa. Don birthday cake ɗin ma daga sama aka wani zuro shi haka ya taho haka. To, kowa da ra'ayin shi, kuma mu har ga Allah ba bakin ciki muke yi ba, muna mashi murna because ba mu san ya aka ya samu kuɗin shi ba, kuma ba mu san me dream ɗin shi ba. Kila wannan has been his dream for a long time that idan ya samu kuɗi yaran shi zai yi masu birthday ɗin da ta fita kowa. Kuma gaskiya yayi, magana ta gaskiya. Ku yi haƙuri, ba ku yi haƙuri da mu, ba wai bakin ciki muke ba, wallahi mune mashi farin ciki. But amma wa'annan kuɗin da aka kashe aka yi wannan birthday ɗin, tsakanin da Allah kuɗin suna da yawa. Kuma duba da society ɗin da muka fito mu a arewa, gaskiya muna fama da talauci. Magana ta gaskiya, muna da fama da talauci da akalla ya kai 60%. The rate of poverty a arewa ya kai kaso 60 a cikin 100. Don haka har kullum nake jinjina ga Aliko Dangote. Shi kan gaskiya baya kashe kuɗi ta hanyar banza, don ba za ka taɓa ganin shi ya yi irin wannan abun ba. Bara ma ban Allah nan ya kashe kuɗi iya kuɗi, wallahi ya kashe kuɗi iya kuɗi. Amma da a ce ni ne shi, gaskiya ba zan kashe wa'annan kuɗin ba, don wallahi wallahi wannan birthday ɗin da bai da lada ko ɗaya. Amma da a ce zuwa ya ciyar da mutane, do ban sani ba, na san yana yi ne mashi fatan alkhairi, na san yana yi, but amma dai kuɗin da aka kashe, gaskiya an kashe kuɗi da yawa. Tsakanin da Allah an kashe kuɗi da yawa. Mune mashi fatan alkhairi, kila dream ɗin shi kenan, kila dama a rayuwar shi ya riga ya tsara yana so insha Allah idan yayi birthday sai ya kai, sai in ya samu kuɗi sai irin wannan. Kamar ni yanzu, a tsari na yanzu idan na samu kuɗi akwai abubuwan da nake so in yi, suna nan na rubuta na aji, kawai kuɗin nake jira su zo. Wa sun zo kawai zan yi su. So wannan shine. Amma dai gaskiya an samu kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Wannan shine waƙa Shata ne ko wane ne ce, in an samu kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Allah Ubangiji sa mu dace. Eh.
Talauci, dan girman Allah kakka zo kusa da ni. Talauci, dan Allah dan Annabi ka yi can, ba ruwanka da ni, ka yi can ne can, ba mu da haɗi ko ta kusa ko ta nesa. Kai jama'a, finally fa Davido ya zo wajen birthday party na wa'annan yaran guda uku wanda iyayensu suka haɗa musu. Birthday da ba a taɓa yin irinsa ba a Najeriya ga baki ɗaya. Birthday da yanzu shi yake duk inda kai a social media, wannan birthday shi yake trending. Jama'a, arziki ya yi. Mu roƙi Allah ya azurta mu da halali. Mu roƙi Allah ya ba mu kuɗi masu amfani. Mu roƙi Allah ya ba mu kuɗi ta hanyar halak. La ilaha illallah. Jama'a, kuɗi ya yi. Kek kawai an ce na miliyan 70 aka siya. Kek kawai, kek miliyan 70. Wannan gine-ginen da ake kallo kaman gida ba fa gida ba ne, kek ne. Kai, kuɗi yayi, kuɗi yayi. An kashe kuɗi ana magana sama da miliyan 200. Ko kun san nawa mutum zai iya kashewa kafin ya ɗauko Davido wajen show ɗinsa? Kai.
Allah kai ne Allah, Allah ka ba mu mazan kuɗi. Allah, Allah ka ba mu mazan kuɗi. Ni gaba ɗaya wannan birthday party nishaɗi yake bani. Duk da cewar wasu suna kallon abin da ya bai kamata ba, wai ya kamata a ce ya je ya raba kuɗin ne gidan marayu, waye waye. A'a, wannan kuɗinsa ne, shi ya nema, ko ta ina zai iya kashe kuɗinsa, bai rage Allah bai ƙari Allah ba. Don haka ni ina ganin wannan kawai allura ce da firgishi zuwa ga matasa. Matasa a tashi a nemi kuɗi. Matasa a tashi a nemi mazan kuɗi. Ko kana kwance matashi ka nemi kuɗi. Domin wannan kuɗin su ne mutunci, su ne darajarka a doron duniya. In ba ka da kuɗi, musamman a Najeriya, ba ka da mutunci, ba ka da daraja, duk iliminka, duk dattakunka, duk kamalarka, in ba ka da kuɗi kai banza ne. Kai, kuɗi yayi. Kuɗi yayi jama'a. Jama'a mu yi addu'a Allah ya azurta mu da halali. Allah ya sa mu dace. Kai, kuɗi.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.